Mai tambaya ta biyu ita ma mace ce. Ce Allah shi gafarta malam, akan sharaɗin aure. Mai gida ne ya aure ni, sai ya auri mata ta biyu, ita kuma sai ta taho da ƙannenta guda biyu. Babansu yana raye, to gidan kowa daban, ni nawa ‘ya'yansa ne, shi kuma wancan ƙannenta ne. To yakan sayi abu mai yawa ya kai musu ko ya daidaita mu. Na yi masa magana ya ce ai dama mun yi yarjejeniya da su za ta taho da su. To ni abin da yake ɓata min rai, shin dama akan yi haka? In ko ba haka ba ne akramakallahu, ina neman fatawa kuma ina nema a ja hankalin waɗanda suke tahowa da su. Don ya cire yarana ma ya canja musu makaranta saboda haka.
To na farko dai mutum zai iya karɓar dukkan sharaɗin da mace ta sharɗanta masa, matuƙar sharaɗin nan bai saɓa wa Allah ba. Malamai sun ce sharuɗa a cikin aure guda uku ne.
Haka.
Saboda hadisin Bukhari da Muslim da Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa inna ahaqqa ma wafaytum bihi min ash-shurut mastahalattum bihi furuj.
Mm. Mm. Haka.
Mafi ingancin ko mafi dacewar sharaɗin da ya kamata ku cika wanda aka kulla shi akan aure.
Mm. Mm.
Mace ka zo zaka aure ta, ce ina da sharaɗi. Sai a duba sharaɗin, domin sharaɗi iri uku ne.
Mm. Mm.
Akwai sharaɗin da dama yana cikin ingancin auren, ce in ka aure ni kai zaka ci da ni, ka sha da ni, ka yi min tufa. Dama kuma haka ake yi. Kaga wannan sharaɗin ta sa shi ne don ta ƙarfafa auren.
Haka.
Dama akwai shi a cikin auren, wannan sharaɗin ba shi da matsala.
Haka.
Akwai kuma wacce za ta ce maka zan sharɗanta maka ina da 'ya'ya zan taho da su.
Mm.
Ko zan sharɗanta maka cewa ba za ka haɗa ni da matarka a gida ɗaya ba.
Mm.
Ko zan sharɗanta maka ina karatu.
Mm.
Ko zan sharɗanta maka ina aiki. Ko zan sharɗanta maka ina kasuwanci.
Mm.
Ko zan sharɗanta maka za ka zauna ni a gari kaza ko a unguwa kaza.
Mm.
Ko zan sharɗanta maka zan taho da ƙannaina, ko zan taho da 'ya'yana, ko zan taho da 'yan uwana. Miji ya yarda shikenan ya karɓa.
Kenan.
Ka gani? Saboda haka wannan shi ma sharaɗi ne na aure don bai saba shari'a ba.
Mm.
Kuma sharaɗin da mace za ta sa cewa idan ka aure ni to da sharaɗin sharɗanta mutu wani abu da ya saba Allah.
Mm.
Kamar ta ce ba mu'amala aure.
Mm.
Kaga ai ba zai yi ba wannan.
Sharaɗi ya faɗi.
Ko za ta fita duk sanda ta ga dama.
Haka.
Ba bai sai ya ce mata ina za ki ba, to sai ya ce shi za ta dawo ba.
Mm. To.
To kaga wannan shi ma ba za a yarda da shi.
Haka.
Da haka sharaɗi uku ne, akwai sharaɗin da akwai shi dama sharaɗin auren ne, akwai sharɗin nikahi, akwai sharɗin fin nikahi.
Mm.
Akwai sharaɗin aure, akwai kuma sharaɗi a cikin aure. Saboda haka wannan sharaɗi ne a cikin aure. Idan mace ta faɗi sharaɗin aure a matsayin sharaɗi a cikin aure, wannan dama kawai ta faɗe shi ne don ta ƙarfafa haƙƙinta.
Mm.
Dama haƙoƙinta ne da ya zama wajibi in an aure ta a bata, sai kuma ta sa su a cikin sharaɗi.
Mm.
Za ka ciyar da ni, ka shayar da ni, ka tufatar da ni, ka yi min kayan kwalliya, ka ɗauki nauyin asibiti na da ilimi na da magani na, ka mutunta ni, ka bani gida, ka bani haƙƙin mu'amala aure.
Mm.
Duk wannan sharaɗin ta faɗa dama su ne auren. Kan ta faɗe su, ta faɗe su ne don ta ƙarfafa su a cikin aure.
Mm.
Sannan kuma akwai sharaɗin da ba sa cikin auren, kamar ta sharɗanta karatu ko kasuwanci ko aiki ko ta zo da 'ya'yanta ko ta zo da ƙannanta ko wani abu dai ko sana'a.
Mm. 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 Ko sana'a. Haka.
Kaga mutum ya yarda shikenan ya zama ya lazamce shi tunda inda bai dawo za a yi auren ba wataƙila.
Haka. Mm. Mm.
Ko?
Gaskiya ne.
To haka ke yanzu ba abin da ya shafe ki ba, bai ma kamata ki ɗauko wannan magana ba, ba abin da ya shafe ki. Shi ya je ɗauko wa kansa, ke dai ya baki cinki, ya baki shanki, ya baki sutura, ya baki maganin ki.
Mm.
Amma ya ɗebo wata da ƴan uwanta zai ɗauki nauyin su, bai shafi haƙƙin ki ba.
Mm. Mm. Sai dai idan haƙƙin nata ne baya samuwa.
Yau in haƙƙin ki ba ya samu wani ko ki ce ya baki haƙƙin ki, amma ba za ki ce lalle sai ya rabu da waccan mata ko sai ya wurguje wancan alƙawarin da ya ɗauka ba. Jiya yana son da aka ita kuma ta samu sharaɗi ya ɗauka.
Shikenan.
Ke ma kina da sharaɗin ki tun farko da sai ki sa.
Allah ya samu dace.
Saboda haka da za a ce yanzu baya baki haƙƙin ki ne, to sai ki nemi haƙƙin ki.
Mm. Haka.
Ba tare da la'akari da cewa ya auro wata mai sharaɗi ba.
Mm.
Ke da zai auro kin biki sa sharaɗi ba, wata ta sa sharaɗi ya yadda.
Mm.
Saboda haka ana yin wannan. In mutum ya ji ba zai iya ba ne sai ya warware ko ya ce a fasa ko kuma ya ce shi gaskiya ba zai iya sharaɗin nan ba, ya fara ya ga ba zai iya ba.
Mm.
Ita kuma yanzu ya rage nata. Ko ta ce a sallame ta ko kuma ta yi reducing ɗin ta rage wannan sharaɗin.
Allah ya dacar da mu.